Shi kuma da ke cewa ma'anar faɗin Allah subhanahu wataala walillahi ala nasu hijjul baiti man istata ilayhi sabila, yake cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam da halifofinsa radiyallahu anhum suna ba da tallafin zuwa aikin haji, kuma shin wajibi ne gwamnatoci su ba da tallafin aikin haji?
Aikin haji an ɗora shi ga wanda yake da iko. Abinda ake kira iko azzaduwar rahila da kuma lafiya. Mutum yana da guzuri, yana da abin hawa, kuma yana da lafiyar da zai je ya yi. Suna cewa da amnu tariq, wato hanyar ya zanto babu yan fashi, babu barayi, lafiya lau zai iya zuwa Makka. Wanda suka ce wannan shine istita'a. Mutumin da yake da abin da zai je zai yi guzuri da shi, in ya je ya ci abinci, ya samu matsuguni har ya je ya dawo, ba zai roƙi mutane ba. Mutumin da yake da abin da zai hau ya kai shi nesa yake, sannan yana da lafiya, ba a cikin rashin lafiya yake ba kwance, sannan kuma hanyar da zai bi ya je hanya ce amintacciya, babu barayi, babu yan fashi, babu yan ta'adda. To wannan shine aka wajabtawa hajji. A gwamnati ko hukuma ta taimaka wa mutane su je aikin hajji, wannan taimako ne da ya halatta gwamnati ta yi, ta ɗauki ma'aikata, ta tura waɗanda za su koyar da su aikin hajji, ta tura waɗanda za su kula da lafiyarsu da welfare ta su hajji su je su dawo, jami'ai waɗanda za su kasance tare da su don ya zanto an sassauta, an sauƙaƙa musu aikin hajjin har zuwa aje a dawo. Wannan babu laifi gwamnati ta yi wa 'yan ƙasar ta haka, kamar da take musu wasu abubuwa na jin daɗi a cikin zamansu na gida, a yi musu asibitoci, a yi musu makarantu, a yi musu tituna, a tsare rayukansu da dukiyarsu. Hakanan shi ma an aka taimaka musu cikin harkar ibadarsu, duk dai wani abu ne da gwamnati tana iya yi. Ba wai a ce dole ne mutum sai gwamnati ta taimaka masa ya je hajji ba, amma in ya biya guzurinsa, ya biya kuɗin aikin hajjinsa, gwamnati kuma tana da ikon ta tallafa masa, to wannan abu ne mai kyau. Za a samu kyakkyawar fahimta tsakaninta da talakanta cewa ta damu da sha'anin addininsa kamar da ta damu da sha'anin rayuwarsa. Wannan babu laifi a samu wannan. In kuma ya zanto gwamnatin ba ta iyawa, to kuma za a ce nan ta bar wani haƙƙi na mutane ba ta yi musu ba. Ba a cewa nan ta bar haƙƙin mutane ta ƙi musu wannan abun. To a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ka sani, duk abubuwa da sauƙi, ba kamar yanzu ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum yana buƙatar ya je hajji, abin nan da na faɗa su kawai zai duba. Kawai zai duba yana da raƙuminsa ko yana da dokinsa lafiyayye da zai hau zuwa Makka, shikenan rahila ce daman zai hau, ita ce dabbarsa. In wani wanda yake nesa ne sai a ƙetaro ruwa, yana da abin da zai biya waɗanda za su ƙetaro da shi ruwa, daga nan kuma ya samu wanda za su ɗauke shi akan raƙumi ko akan wani abin hawa, doki, a taho da shi. Sannan ya zanto hanyar babu wasu barayi ko wasu da za su far musu su hana su wucewa. To amma ba buƙatar wasu shirye-shirye na biza, na passport, na waye, duk babu wannan matsawar a wancan lokacin. Duk sanda baƙo ya je zai shiga garin Makka, zai yi aikinsa, ya gama, ya fita lafiya. In ma ba shi da wurin da zai je, ba shi da waɗanda za su karɓi baƙuncinsa. A da can akan, kamar lokacin Sayyidina Umar, yakan umarci mutanen Makka a lokacin hajji duk su buɗe gidajensu, alhazai in sun je su riƙa kwana a cikin gidajensu. To amma yanzu wani balarabe ne zai buɗe maka gidansa kawai ka je kwanan ka zo hajji? Ko a titi aka ganka kana bacci, askari zai kama ka. Saboda haka dole ka je ka biya kuɗi inda za a je a samo maka matsuguni da abincin da za ka ci da sauransu. Saboda haka aikin hajjin ya zama ba kamar irin na wancan lokaci ba ne. A wancan lokaci duk inda ka samu a garin Makka za ka iya shimfiɗa ka ɗan tantin ka ka zauna har ka gama aikin hajji ka tafiyar ka. Babu wani wanda zai tashe ka ya ce me kake yi a nan, me ka zo yi a nan, ka ɓata gari ko wani abu. Ba ka buƙatar a yi maka sai an maka biza ka ce an yadda ka shiga, an baka adadi, an baku. Amma yanzu duk duniya abubuwa sun canza, ba haka abu yake ba. Nan da Nijar in za ka shiga sai an dakatar da kai, ka nuna kai wane ne, an rubuta ka yi waye ka yi wa, sannan a baka ka wuce. Wannan duk da akwai yarjejeniyar zirga-zirga tsakanin waɗannan ƙasashe na ECOMOG ba tare da na ECOWAS ba tare da biza ba. To amma za ka fita wata ƙasa da ba ku da wannan yarjejeniyar, dole kai sai sun baka izini ka shiga. To ita ma aikin shi ma aikin hajji sai an baka izini. Don haka duk wasu abubuwa sun ƙaru waɗanda da a can babu su.
Suna buƙatar sai gwamnatocin sun shigo don su sahale wa mutane samun waɗannan abubuwa cikin sauƙi. Sannan aka je can mu'amala da gidaje da hotel-hotel da sauransu, shi ma dole an samu wasu wanda suka san harkar sun shiga tsakaninka da balarabe, in baka ba sai ma cuce ka. Saboda haka su za su rattaba maka, su tsara maka, kana zuwa can ka san waɗanda za su zo su ɗauke ka su kai ka masauki. In an ce za a fita Mina, akwai za su ɗauki. Dole an samu wannan tsare-tsaren. Wannan tsare-tsaren ba su gudanar da kansu ba, dole a samu ma'aikata da su za su ɗauki gabarin wannan. To gwamnati ta shiga ta taimaka wa 'yan ƙasar ta kamar yadda ko ina ake yi. Wannan wani abu ne mai kyau. Ba za a ce ai lokacin annabi ba babu shi, don haka gwamnati ma in ta yi ko ta yi bida'a ko an ɗora mata, a'a. Wannan yana da cikin kyautata. Lokacin annabi ai babu wani asibiti da annabi ya taɓa ginawa talakawa, babu wata makaranta da annabi ya sa aka gina wa 'yan mutanen Madina. Amma kuma yanzu mun ɗauka wani abu ne da wajibi gwamnati sai ta yi mana. Annabi ya taɓa yin titi, duk da shi ne khulafa'ur rashidun. Lokacin sai na Umar an fitar da wasu tituna na gari da gari, amma babu wannan abubuwa kamar yadda suke a yanzu. Amma yanzu sun zama wani abu na rayuwar ɗan adam da zama kamar wata larura ce ma zaka ce a rayuwarsa. Ba zai iya rayu ba inda babu asibiti, babu makaranta, babu tituna, rayuwarsa ba za ta tafi ba. To sai aka ce dole ne hukumomi su samar da wannan dan mutane su samu sauƙi. To haka na shi ma haƙƙin hajjin akan ce su shiga ciki domin a samu a sauƙaƙa wa talaka yadda zai ci abinci ya rayu da kyakkyawar rayuwa a ƙasarsa. To haka ibadarsa ma, musamman ma abin da ya zama farali, a taimaka masa inda hali.